Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, yanzu za mu shiga zagaye na biyu, wadda shirin ya karɓi bakoncin Comrade Abubakar Chadi, wadda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Comrade, barka da shigowa cikin shirin.
Yauwa, barka da haka, malam.
Barka da shigowa shirin.
Yauwa, barka da haka, hajiya.
Na alhamdulillah. Amina, bari mu kalli babban labarin da yake jaridar ta Daily Trust dangane da wannan aika-aika na jihar Kano nan, sai mu yi karin kumallo da shi a cikin shirin.
To, babban labarin da jaridar Daily Trust ɗin ta wallafo shine a game da zargi wani ɗan uwa da ake akan kisan gilla ga iyali guda a jihar Kano.
Na'am. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da warhaka. Barkanmu da ƙarshen mako.
Na'am.
Ko farin mako ne?
Farkon mako.
A gaskiya abun da ya faru a Kano abun tashin hankali ne. Abun takaici ne. Abun baƙin ciki ne. Don ni gaskiya ni kaina yana gani tun ran da abun ya faru a ranar Asabar ne ko? Tun ranar zuwa yau, wallahi ni ko social media ma bana son buɗe pages. Don hotunan ma bana son kallon su. Saboda abun akwai takaici, akwai tausayi. A ce maka ko kaji ne, a ce maka kaza tana kwance da 'ya'yanta, wani ya je ya ɗauki makami, ya je ya sare ta, ya sassare su, ya kakkashe su. Gaskiya abun akwai wani yanda ɗan adam zai ji a ransa. Saboda haka wannan abun bala'i ne a arewa, bala'i ne a Kano. Kano kuma ita ce headquarter mu, ita ce headquarter arewa. A ce maka irin waɗannan abubuwan suna faruwa, gaskiya na tausaya ma wannan iyalin, na tausaya ma shi mijin, sannan na tausaya ma al'umma anguwan ma, saboda su ma akwai abin da za su ji a ransu ta yanda irin a ce maka a ce a makwabcinka ko a makwabta a ce maka irin wannan abun ya faru. Gaskiya wannan abun, gaskiya abun bai da suna.
Amma me yake kawo irin haka to?
To, abun da yake kawowa ai kamar yadda muke magana a satin da ya gabata ko wancan satin, wato abubuwan da suke kawo wannan abun suna da yawa. Amma muhimmi shine taɓarɓarewar tarbiyya. Tarbiyya a garuruwanmu ya taɓarɓare. Sannan kuma akwai shan ƙwayoyi, yanda ko in ka duba social media yanda mutane suke magana yanzu, sai an tashi an yaƙi ƙwaya. Saboda a yanda muke tunani, duk mutumin da yake cikin hayacinsa, duk mutumin da yake cikin hankalinsa, duk mutumin da ya san shi bil adama ne, babu yanda za a yi mutum ya tashi cikin hankalinsa, cikin hayacinsa, ya tashi ya je ya kashe dabba ma bare bil adama. So abubuwan da suke taso nan sai an tashi an gyara tarbiyyan, mun gyara tarbiyyan abin nan, 'ya'yanmu da suke tasowa. Na magidanci, kowane magidanci haƙƙi ne a wurinsa. Shi yasa Allah da ya tashi cewa bai ce uba ba a cikin Ƙur'ani, malamai su ga maka Allah ya ce wa alal mauludu lahu. Wato mauludu lahu ɗin nan ya shafi uba, ya shafi kaka, ya shafi baffa, ya shafi kawu, ya shafi yaya, duk wanda yake da jini ta dangi idan, amma na farko shine uba. Saboda uba shine sababin zuwan ɗa a duniya.
Shine sila.
Shine silan zuwa ɗa a duniya. So uba dolensa a matsayinka na uba, mun san eh lallai Allah yana iya jarabar mutum. Akwai wani lokaci mutane suna iya yi iyayensu, yaro ya gagare ka, yana faruwa. Amma shi ɗinnan percentage ɗin kaɗan ne na jaraba wanda yake zuwa daga wurin Ubangiji, percentage ɗin kaɗan ne. Yawanci ni ina gani iyaye ba sa ɗaukan nauyin da ya abin nan ya rataya a wuyansu na 'ya'yansu, cewa ɗa idan ya taso tun yana yaro, ka ba shi tarbiyya, ka ba shi karatu na boko, ka ba shi karatu na ma'ammadiya, ka gaya mishi abun da yake da kyau da abun da bai da kyau, ka koya mishi zumunci, ka haɗa shi da 'yan uwa, ka nuna mishi cewa kowa yana da muhimmanci, sannan ka nuna mishi cewa taɓa kayan mutum ko jinin mutum ko mutuncin mutum haramun ne a wurin Allah.
ya rataya
Sannan al'adar mu ta hana. Saboda haka in an taso, jama'a sun taso, kowa ya tarbiyantar da 'Ya'yansa. Ina gani waɗannan abubuwan ba za su addabi gallabe mu ba.
To ya kake ganin a ƙoƙarin jami'an tsaro akan wannan lamarin, duba da cewa kwanan nan mun ji an kama wasu mutane uku da ake zargi akan yin wannan aika-aika?
Jami'an tsaro suna ƙoƙari iya ƙoƙarinsu idan abubuwa sun faru, amma matsalan da ake samu shine ai waɗannan yaran, yanda rahotanni suke zuwa, ko jiya kaga an hira da CP Bakori ko? Waɗannan yaran ba first timers ba ne. Sun yi ta'addanci ɗaya, biyu, uku, sai Allah ya san mutane nawa suka hallaka kafin zuwa yanzu. Jami'an tsaro suna iya iya ƙoƙarin su, amma idan dambu yayi yawa an ce baya jin mai.
Mai.
Population ɗin kamar ya fi ƙarfin jami'an tsaron yin yadda nake gani. So jami'an tsaron suna iya ƙoƙarin su, amma matsalan inda take shine idan aka kamo wayannan da suke ta'addancin nan, ina gani akwai matsalolin da ake samu na ila sa baki ko kuma compromise na jami'an tsaron. Saboda idan aka kama mutum, aka kawo shi police station ko kuma aka kai shi CID, daga nan aka ɗauke shi aka kai shi kotu, daga kotu aka yanke mai hukunci, to nan ma akwai matsala. Idan aka yanke hukuncin ba a aiwatarwa. Yanzu mutane nawa aka yanke ma hukuncin kisa still suna prison? Wani ma an sake shi ya koma ya je yana ta'addancin. Saboda haka jami'an tsaro suna ƙoƙari, amma ƙoƙarin bai isa ba. Sai an duba cikin jami'an tsaron su waye suke compromising har a samu a sake waɗannan bara gurbin. Idan kuma an kai su kotu, wasu alƙalai ne suke compromising wurin shari'an. Sannan kuma idan an kai su prison, me yasa suke fitowa? Ta wani hanya ake fito da su? A lalubo wannan abubuwan. Duk mutumin da ya laifi, idan laifi musamman na kisan kai, in ba an kawar da shi a ban ƙasa ba, gaskiya ba za mu daina samun irin wannan matsalolin ba.
Mu duba lokacin da wannan abin ya faru, an ka ido na ganin ido wannan abin ya faru. Shin sakacin mutanen anguwa wadda har da wani ihun a kawo ɗauki ma, amma babu wanda ya kawo ɗauki, shin akwai abin da su kuma al'umma za su koya na ganin cewar dabarun kare kai ko kuma ba da gudumawa ko kuma kai ɗauki lokacin da irin wannan abun ya faru?
Eh, sosai. Ai al'umma, musamman maƙwabtaka, shi yasa ko da a musulunci da kuma al'ada, makwabci akwai hakkin makwabci da makwabci. Babu yanda za a yi a ce matan nan da 'ya'yanta suna ihu, kisa ne fa, cire rai ne, cire rai kuma kowa ya san ko dabba ne aka danne ta ana yanka ta, ka san ihun da dabba take yi, bare bil adama wanda yake gani, bare uwa tana gani ga 'ya'yana za a raba ni da su, za a raba su da duniya, gani nan nima za a raba ni da duniya, suna ihu, amma a ce makwabta babu wanda zai iya leƙawa ya zo ya ga menene yake faruwa. Ina gani sai mun gyara zamantakewar mu a makwabtakan, akwai matsala. Amma ai kwanan nan ma akwai ladanin da aka yanka a Kano, aka cire makokoronsa. To amma da ya je shi wanda ya wannan ta'addancin, da ya je wurin na biyu ladanin, wurin na biyu zai yi ta'addancin, ai yan anguwa, makwabta sun yi hoɓɓasa, suka je suka kama shi, suka damƙe shi. Kuma wallahi abin da zai baka mamaki, wannan mutumin da yanka ladanin nan, wallahi ka gan shi ma, he doesn't look dan shaye-shaye ma, he look responsible. So ni na gani bokaye ma suna play role a cikin. Kila bokaye ne za su ce musu, ka je ka kawo makogoron ladani, zan maka Wani asiri.
wani asiri.
So ina gani bokaye ma suna playing vital role a irin wayannan abubuwan.
Mu dawo cikin unguwanni dai, har yanzu batun maganan ba da gudunmawa su ko kuma kai ɗauki a irin wannan abun ya faru.
Gaskiya ya kamata mu tashi mu san maƙwabtaka, musamman mutanenmu. Ai mutanenmu muna da yawa, population din yana da yawa. Sannan akwai mata, akwai matasa, akwai dattabai a anguwa. Duk inda aka ji wani matsala, don Allah a kai ɗauki, a duba me yake faruwa. Ko jariri ne ka ji yana kuka a gidan mutum, yana kuka yayi 5 minutes, 10 minutes yana kuka, ya kamata a matsayinka na makwabci ka tashi, ko kuma in kana wani matashi ne yana ko yana zaune a kusa da gidan, ka tashi ka je ka kunko, "Salamu alaikum." In wani ya fito, "Yaya, na ji yaron nan yana ta kuka, me yake faruwa?" A ce, "A'a, bai da lafiya ne, a'a, kaza ne." A ji wani hujja ne. Bayan da za a yi a ce mutum yana neman ɗauki, har mutum har a ɗauki ransa, babu wanda zai iya taimaka masa. Gaskiya wannan abu akwai takaici.
A cikin tattaunawar da muka yi a kwanakin baya, Ka ba da misalan masu unguwanni da dagatai da kuma hakamai da kuma jorabai da bulamomi da dai makamantansu. Shin ga wannan matsala kuma ta faru, wadda kuma ana ganin cewar ga aikinsu nan, ina ya kamata su shiga?
To, inda ya kamata su shigo, ya kamata har yanzu dai zan koma kan tarbiyya da kuma sanin role nasu. Ila wani bako ne zai shigo anguwa ya yi wannan barnan, ko kuma ila bakin haure ne daga wani ƙasa ma ila zai shigo ya zo yi wannan barnan. So ya kamata a riƙa tantance mutanen da suke cikin anguwa, menene halayensu. Sannan kuma zan koma kan sarakuna, manyan sarakuna. His Royal Highness shi Sarkin Sanusi na biyu, ai ya yi magana shekarun baya. Mutanenmu sai aka tashi aka duba kamar baya son musulunci ne, kamar yana yakan musulunci ne. Maganan da ya gaskiya ne. Babu yadda za a yi mutum mai tattalin arzikinsa, wanda tattalin arzikinsa bai wuce riƙe mata ɗaya da yara biyu uku ba, a bar shi ya auri mata uku, huɗu, ya haifi yara 20, 30, ba yi da aikin da zai ciyar da su.
Subhana.
Saboda haka ya kamata sarakuna su tashi da su da malamai, duk mutumin da bai da sana'a takamamme, a hana shi ma aure gaba ɗaya.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata ma a hana shi aure. Domin bayan da za a yi mutum ya yi aure ya zo ya haifi dotti a cikin anguwa, ila ya tafi ma, ila bakin haure ne ma zai zo ya aure wata mata ya gudu ya barta.
Yana faruwa.
Yana faruwa. Wallahi na gaya maka malam, ina akwai lokacin da nake zama a Jos, ina da makwabci dan mowa ne fa, ga ruwa ruwa yake turawa fa, yana da mata huɗu a anguwanni mabambanta. Wallahi na gaya maka.
Ba ma anguwa ɗaya ba.
Ba anguwa ɗaya ba, yana da dukkan su ma kila ina gani ɗaki ɗaya ne ya kama musu anguwanni mabambanta. To ka duba ka gaya min wani irin tsarin zamantakewa ne za a samu irin wannan abun har a ce maka za a samu zaman lafiya in ya haifi yara. Ila ma dan mowan nan ila ba dan gari ba ne. Lokacin ya tashi ya haifi yara zai gudu ya bar su, mamannin kuma ba za su iya tarbiyyantar da yaran ba.
To amma hakan me yake kawo matsalan har ma a ji a aure ba tare da misali namiji ya zo ya gudu ya bar iyalinsa?
Eh to ai matsalan mu har yanzu, wato mun akwai wani abu da muka ɗauka, mun fifita al'ada akan addini. Sannan kuma wayewan mu har yanzu bai kai mutum ya san menene abin da ya kamata ba. Har yanzu malamanmu da sarakunanmu ya kamata su tashi su wayar ma mutane kai cewa auren nan fa, malamai su nuna cewa maganan wai a ce maka wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai a hayayyafa.
Eh, zan yi alfahari da
Zan yi alfahari. Don Allah, irin wayannan yaran da suka yi ta'addanci a Kano nan, Annabi yana son su ma bare yayi alfahari da su? Annabi baya son su, yakan su ma zai yi.
Yakan su ma za a yi.
Saboda ga bayan da za a yi mutane su je su fahimci addini bai bai, su zo su zuba ma mutane datti a cikin gari.
Gaskiya ne.
Babu mutumin da ya karantar da dogaro da kai a duniya tun da aka yi duniya irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu mutumin da yake son mutuncin dan adam, ya kiyaye mutuncin bil adama irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka magana a ce wai a hayayyafa a zuba dotti a gari, ba mu yadda da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda da shi ba. Malamai su tashi faɗakar, su nuna cewa idan tattalin arzikinka bai wuce ka haifi ka auri mata ɗaya ka haifi yara biyu ba, to ka tsaya a nan. Lokacin da His Royal Highness Sanusi Lamido Sanusi yayi wannan magana, bayan da aka tashi ca aka tashi a kansa cewa a'a, ya ce a daina aure, a'a, yana so ya hana a yi aure ɗaya, biyu, uku. Ta yaya ma hankali ma zai kama kana da mata ɗaya da yara biyu?
To ai ka san su mazan suna kafa hujja irin masu wannan cewar Allah ya ce ma in zaka fara ka fara da bibbiyu, ya ce ka yi uku, ka yi huɗu, in ba za ka iya ba shine ya ce ka yi adalci, ka yi guda ɗaya.
To adalcin ai yana ciyarwa yana cikin adalci.
Kwarai da gaske.
Tufatarwa yana cikin adalci.
Su dai ba su san haka ba.
Kai makaranta yana cikin adalci. Koyar da shi addini yana cikin adalci. Sayan mishi takalmi yana cikin adalci. Kiwon lafiyansa yana cikin adalci. Cin abincinsa ya koshi ya zama mutum, a sa mishi tufafi, in ka gan shi ka ga kyakkyawan yaro cikin yanayi mai kyau, yana cikin adalci. Ai adalcin da Qur'ani ya faɗa ba wai adalci na ina da mata biyu, in na kwana a nan biyu dole in kwana a nan biyu, in na saya ma wannan turmi biyu dole in saya ma wannan turmi biyu, ba wai shine kadai adalcin ba. Adalcin ai tufafarwa da
Ilmantarwa, da kiwon lafiya, tarbiyyantarwa.
da kiwon lafiya Shine ma first adalcin tukuna kafin nan sauran ababen. Sannan kuma zan shigo da wani abu a nan, kila ba zai ma mutane daɗi ba. Wani lokaci akwai abin da gwamnatoci suke yi, musamman Gwamnatin Kano tana yin wannan abun, ni na daɗe ina gani wani wisdom ne behind it. Auren zaurawa da ake yi, auren zaurawa da ake yi, ni ina gani ba shine solution ba. Idan kai magana sai a ce maka ai gwamnati tana yi ma mutane abin da suke so ne don su bi ta. Ba wai gwamnati ya kamata ta yi ma mutane abin da suke so, gwamnati ya kamata ta yi ma mutane abin da ya dace ne.
To amma kuma da ba ka ganin cewa suna da bukatan aure ne kuma ba su da halin yi?
To mutum yana da bukatan aure, bai da halin yi, bai da sana'a, ka ɗauki mata ka haɗa shi da mata, ka biya mishi sadaki, ya je yana zaune da matan nan, sun zauna sun fara aihuwa, tattalin arziki ya durƙushe, ila ma bakin haure ne kamar yadda na gaya ma ɗazu, ya gudu ya bar gari. Don Allah wannan abun akwai wisdom a ciki?
Babu.
So ni ina gani gaskiya ya kamata a madadin in ni gamna ne, akan Maimakon auren zaurawa, zan buɗe katafarin wuri ne in zagaya shi, in je in ɗauko experts, in a Aba ne, in a ƙasan waje ne, in a ina ne, masu yin takalmi, masu yin winduna, masu yin ƙofofi, sana'o'i dai daban-daban, a zo a zuba kaya a ciki.
Maimakon auren zaurawa. Kana nufin gandun masana'antu?
Gandun masana'antu.
Irin wanda aka yi a jihar Gombe.
Irin wanda aka yi a hanyar da ba, very good, a hanyar Daɗin Kowa. A yi wurin masana'antu, kuɗin da ya kamata, kuɗin da ake ɗauka a biya mazaurawa 50,000 50,000, 100,000 100,000, a je a aurar da su har a saya musu gado, kila kowane bazawari kila a ɓatar da kusan 500,000, miliyan 1 a kansa. A tattara kuɗin nan gaba ɗaya a yi gandun masana'antu, a zuba masana waɗanda suka iya ƙere-ƙere. Matasan da suke yawon garari cikin garin nan.
Su dai nan masu neman auren.
Su dai wa'annan masu neman auren Ba aure za a musu ba.
Auren gwamnati.
A saya musu kanwa su riƙa shan kanwa, ba aure za a musu ba. A kawo su, su ma matan zaurawan da suke zaune ana gani kamar tallafa musu ake yi. Ai su ma suna neman koyon sana'a.
Kwarai da gaske.
Dukkan su a ɗebo su a zuba su. Da safe a zuba mutum 2,000 su koya, in rana ya yi su tafi, idan yamma ya yi a kawo wasu 2,000 a zuba. Idan suka yi wata 3 ko wata 6, kowa ya koyi abun yi, ya bai da jari, sai gwamnati ta ɗauko kuɗi ko ta ɗauko kayan aikin, in electrification ne a ɗauko a baka, in tiling ne a ɗauko kayan tiling a baka, in kuma wani kayan yin takalmi ne a ɗauko a baka, in na yin ƙofofi ne, in na yin winduna ne a ɗauko a baka. An koya maka sana'a, an mai da kai mutum, kuma ka je ka koyi sana'a ka zama mutum. Babu wanda yake son tashi hankali fa sai wanda abu ya fi ƙarfinsa. So ni ina gani abubuwan da gwamnatoci suke yi, wani lokaci kada gwamnati ta yi ma mutane abin da suke so, gwamnati ta yi ma mutane abin da ya dace. Saboda auren da ake yi din yanzu, an je an auren zaura maybe 5000, 70% in kila failing, auren failing yake yi, kuma yana failing ne
Za su yi ne ko don wannan kuɗaɗen da ake ba su na wannan garan da sun an yi auren ko da mijin da macen sai su haɗa baki su sayar su raba kuɗin su yi gaba.
Zai su raba kuɗin. To amma wasu suna dan sati 2, sati 3, wata 1 suna tare, kuma ciki zai shiga, kuma za a haifi yaro.
Kwarai da gaske.
Kuma wannan yaron yana son tarbiyya, kuma in ba ba shi tarbiyya ba, daga bayan an bar shi shine zai zama nuisance a gari.
Lalle dai kam iyaye ma ba su da tarbiyya, bantana dan da za a haifa.
To bare ma su mutumin da zai hada baki da mace su je su cuci gwamnati, wani tarbiyya suke da shi?
Babu.
Bare su haifi yaro har su bashi tarbiyya.
Kwarai da gaske. To kaga kenan idan ka shigo da wannan matsala din, ai jihar ba jihar Kano ne kawai ma masu wanda suka yi auren zaura ba, an yi a jihar Katsina, an yi kuma an taba a jihar Gombe lokacin Dr. Ibrahim Hassan Dan Kwambo da irin waɗannan batutuwa. To idan ka kalli waɗannan al'amura din, misali idan ka ɗauki wannan harkan ta'addanci da yake ta faruwa zuwa yanzu, shin ba ga batun shaye-shayen muggan miyagun ƙwayoyi, akwai kuma wani abun da yake ingiza mutum ya je ya aikata wannan ta'addancin?
Eh, akwai. Ila kaman zan ce kaman son biyan buƙata ba tare da lalaci.
Bin ƙa'ida.
Son mutum yana son biyan buƙata, yana son ɗaki mai kyau, yana son kaya mai kyau, yana son abinci mai kyau, yana son neman mata, amma kuma bai da sana'a. So wannan ma yana iya abu, yana cikin abin da yake ingiza mutane, Ingiza mutum ya je ya yi wannan ta'addancin, saboda kila in yi in kila ya kwato wani abu ya zo ya yi wannan biyan bukatarsa da shi.
Yana iya ingiza mutum. Ya biya bukatarsa.
So wannan ma yana cikin abin da yake kawo. Sannan akwai competition.
Gasa.
Gasa.
Malam Abdul Fatah yana da mota, ni ban da mota.
Subhana.
Malam Abdul Fatah ya gina gida, ni ban gina gida ba. Amma ba za ka duba cewa malam wane kuma ya mutu, ni ban mutu ba.
Lalle dai.
Malam wane bai da lafiya, ni ina da lafiya ba. Malam wane shi yana prison, ni kuma ina free ba. So duk wayannan abubuwan mutane ba sa dubawa. Competition yana cikin. Yanzu last year akwai wani wasu ma'aikata, wasu abokanai guda biyu. Ɗayan ya samu aiki a FIRS a garin nan, su ma ina gani da Kano ne, don sun yi aiki a aida Kaduna Electric ko Kano Electric, friends ne. Ɗayan yana aiki a nan a FIRS a garin nan, ɗayan kuma yana can. Sai ya ce mishi, ya buga mishi, "Da Allah abokina, ka yi min hanya ni ma in samu aiki in bar nan wuri in taho inda kake mana." Sai ya ce ka turo kuɗi zan saya maka. Sai abokin ya turo mishi 3 million. Da ya turo mishi 3 million, after some time sai ya inviting abokin, ya ce mishi, "Ka zo magana aikin nan." Shikenan, shi kuma cikin abin nan aminci ya taso ya zo ya samu abokinsa. Yana samun sa suka hada da wasu suka kashe shi, suka sa abu suka je suka jefa shi. An kama shi, za ga abun ya karaɗa a shafukan. So kaga duk wayannan abun competition ne yake kawo shi. So ya kamata mutane su zauna, duk abu stages ne. Idan rayuwa ne ya mataki mataki, daga tafiyan kafa zuwa mota, daga mota, daga tafiyan kafa zuwa keke, daga keke zuwa babur, daga babur zuwa mota, daga mota kuma ka fara daga wanda take hayaki har ka je wanda take da abin nan. Amma kana cewa wai daga tashiwanka kana kawai kaga mutum yana cikin mota mai kyau, ka ce kai ma sai ka sayi mota. Dan Allah, ko abin nan matakala ne, baka taka ɗaya, biyu, uku ba, da kace daga takun farko zaka taka na biyar ko na shida, dala ka je lafiya? To ba zai yi ba. So ya kamata mutane su dawo cikin tsari. In babu tsari shine sai ake samun matsaloli nan gaba ɗaya.
To me gwamnati za ta yi domin ganin cewar an dawo da mutane cikin hayyacinsu?
Gwamnati, abin da ya kamata gwamnati ta yi, na farko gwamnati ta tabbatar da hukunci. Hukunci, rashin hukunci yana cikin abin da ya sa mutane suke aikata laifi. Yanzu ina mutanen da suka yi kashe-kashe a Kano, 2 years, 3 years, 4 years, duka suna prison. Wani ma kila nan gaba zai fita. Amma inda an kashe su, waɗanda za su yi, an ce ana dukan gawa ne don mai rai ya ji tsoro. Ila da an musu hukunci, ina gani waɗannan abubuwan da suke ba za su faru ba. Na ɗaya. Na biyu, gwamnati ta yi ƙoƙari ta inganta tattalin arzikin mutane. Idan mutane, tattalin arzikin mutane ya bunƙasa, akwai laifuffukan da yawa da mutane ba za su iya yi ba. Saboda haka gwamnati ta yi ƙoƙari iyayin ta yaya za ta taimaka. Amma gwamnati kaɗai ba za ta iya yi ba fa. Mutane kuma bayan da za a yi, gwamnati tana fama ta gyara muku tattalin arziki, ku kuma kuna zaune ba kwa yin komai, ba zai yi ba. So gwamnati tana yin nata, sarakuna suna yin nasu, 'yan siyasa suna yin nasu, dagatai suna yin nasu, iyaye su ma suna ɗaukar responsibility nasu, suna yin nasu. Ina gani za a samu. Sannan gwamnati, ya kamata gwamnati ta kawo tsauraran dokoki waɗanda za su kasance duk laifin da mutum in ya duba yadda ake hukunta wani ba zai iya yi ba. Sannan kuma malamai, ina kira ga malamai musamman na Kano, su haɗa, in ƙungiya ne za su haɗa su Malam Ibrahim Daura.
Suna da ƙungiyar malamai.
To su To shura, su shigo da lauyoyi irin su Abba Hikima, irin su Bulama Bukarti, irin su Jafar Jafar.
Shura.
Wa'annan lauyoyin da suke tsayawa ma mutane ɗin nan, su shigo da su. Idan suka shigo da su, duk laifin da aka yi yanzu, kamar wayannan yaran da suka yi wayannan laifi ake zargin su nan, idan aka kai su, su je su samu, na farko su samu hotunan su, su yi keeping record, na biyu sunayensu, na uku wani laifi suka aikata, sannan kuma su ajiye record, su riƙa bibiyan wannan cases din. Idan daga police station ne, su bibiya, in an kai su kotu, su bibiya. Sannan kuma idan an kai su prison, wannan kungiyan malamai da lauyoyin da aka za a kafa nan ko kuma wanda aka kafa nan, su riƙa zuwa, in quarterly ne, in 3 3 months ne, su riƙa zuwa suna dubawa wane da aka kai gama kama da laifi kaza, shin har yanzu yana prison ko an sake shi? Idan sun kai wannan abu, ina gani za a samu zaren abun nan, za a daina sakin waɗanda suke da laifi su dawo cikin al'umma kuma suna addaban al'umma da wannan ta'addancin su.
Na'am, to idan ka kalli dukkanin kundarin wannan abubuwa da suke ta faruwa, kayi maganar sakacin iyaye, ta ina iyaye za su sanya ido kan 'ya'yansu domin ganin cewar ba sa aikata muggan laifuffuka?
To na farko dai iyaye tukuna su haifi abin da za su iya tukuna na farko. Kada ka haifi abin da ya fi karfinka.
Subhana.
Saboda matsalan da ake yi, idan kana da room and parlour, matanka ɗaya, sai ka je ka haifi yara biyu, uku, kaga bai fi karfinka ba, za ka ɗauki nauyinsu.
Maybe za ka ƙara musu ɗaki ɗaya inda za su kwana, kai kuma da matanka kuna room and parlour ku.
room and
Amma mutum yana da maybe abin nan, Room and parlour, sai ya samu kuɗi, a maimakon ya gyara ma 'ya'yansa inda za su kwana, shi kuma ya samu ya wala da matansa, sai ya je sai ya ƙara ɗaki ɗaya, sai ya ƙara wata bazawara da za a ɗakin.
room and parlour.
So kaga wannan ba solution bane. Bazawaran kuma in ta zo, ita ma za su fara za ta riƙa haihuwa.
Za ta fara Haihuwa ne.
So lokacin da yaran suka zo suka zama biyar, shida, bakwai, magidanci ya dawo kila da rana yana so ya dan huta, ya dan wala da iyalinsa a cikin gida, yara kuma suna nan suna wasa, baba baba, mama mama, zai ce musu, "Kai, ku fita, ku fita min gida." So yara sun tashi, shi saboda kawai biyan bukatarsa, yara sun tafi.
Sun tafi Ba ma san ina suka tafi ba.
Ba a san ina suka tafi ba. Sun tafi sun je suna wasa da wasu ɓata gari.
Kuma dai.
Daga nan yaro ya fara samu, ya fara jin zagi, ya fara jin iska, kalmomin da ba su dace ji ba. Saboda haka shi saboda biyan bukatansa ya kore su, su kuma sun je suna yawo a gari, sun zama datti, sun zama matsala. So ina gani ya kamata iyaye kowa ya ɗiba abin da zai iya sa a kansa. Kada mutum ya ɗebo abin da ya fi ƙarfinsa. So mutane su daina wai kawai mutum sai ka ji wani lokaci ma sai mutum ya ce maka, "Wai matanka nawa?" Sai in ka ce matanka ɗaya, sai ce, "Kai rago ne, kai rago ne, wallahi ni uku gare ni, ni uku gare ka, wani uku gare ka nan me? Kila wannan tana tuya, tana ɗaura ma 'ya'ya talla, wannan kuma kila ita ta dogara daga gidansu ake turo mata, wannan kuma kila ita ma tana ɗan sana'a ne ta dogara da kansa."
A maka aure kuma a riga
Ai maka aure kuma a riga a kula maka da 'ya'yan, kai ba abin da ka sani in bar da ka zo ka haifi yaran kawai.
Subhanallah. To wannan haka yake, za mu dasa, za mu je mu hutu rabin lokaci, alabashi da muka dawo. Amina, gare ki.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kun ji dai sharhin da Comrade ya mana akan labaran da muka karanto yau. A daidai wannan lokaci za mu tafi dan hutun takaitaccen lokaci, wanda idan mun tashi dawowa za mu buɗe muku layi domin kuma ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku. Ku dakace mu.
Madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Sharhin Jaridun ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Idan kuna biye da mu, kun dai tattauna da ke kasance tare da Abubakar Komar Abubakar Chadi. Yanzu kan ga lambar wani aka kwatan talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar taku. Ga kira na farko. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum ta'ala wa barakatuh. Barka da waye gari.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina, mutanen Bodinga?
Eh, Abdul Fatah Lawal Abubakar Bodinga ne daga Sokoto, Najeriya.
To, barka da shigowa. Menene gudumar ka cikin shirin?
Kuma ta dangane da wasu dabbobi ja a waɗanda sun kawo wata boya Allah da 'ya'yanta kisa kaskanci Kano Kayo, zan gabatar da ta'aziyya ta ga 'yan uwa musulmi na duniya, ga 'yan uwan ga boya Allah, ga musanta, 'yan uwanta da danginta. Allah ya ji da shi mata amma Allah ka sa ta huta.
Amin ya Allah.
Sa'annan kira na ga jama'an musulmi, wajibi ne mu koma makaranta Allah domin mu san shari'o'i na addini waɗanda ya tanadar zuwa ga kawunanmu, kayan doka hannunmu mu sa cikin wani aiki wanda ya dace ko bai dace ba. Yan haushi ban takaici, musulmi shiwa musulmi yankan rago. Allah na magana, babu inda sassabci shike wurin da
To, Lawal Aura ba dinga, wayarka ta samu katsewa. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Abubakar Dan Hausa Kwantagora, barka da shigowa.
Babban bako da muku barka da safiya.
Barkan ka dai.
To madalla, babban bako yau Allah ya sa mu yi magana da shi. Mu shi na uku kenan, Abdul Fatah, baka bari mun gana da shi ba.
Lallai dai kam.
Yawa, to alhamdulillah, a gurguje gaskiya abin da aka yi jihar Kano bai yi daɗi ba. Kuma magana na gaskiya, duk mai imani wannan abu ya girgiza shi. Amma magana na gaskiya, duka ya abin da ya shafi hukumomi ne kawai. Abin da ya shafi hukumomi, a da sanin da muna yara, idan aka kama barawo don ya zama izina, akan je sai an tara mutane a dora shi saman a halbe shi. Me yasa yanzu ba a yin haka nan? Waɗanda ma aka kuma a Najeriya, wai kace ka ansa laifi ka aika ba, sai ce ana zargi. Wai zargi ake yi. To ya zargi ya kishin waya gaskiya take? Ai ka ake zargi ka sa gane abu in ka ce ka yi ai magana zargi ya kare, sai a ce ka zama magana. Idan magana babban bako da ya kawo magana gaskiya, ina so da sani ni da ta kuma da yi ba. Saboda maganar malamai da ya kawo, to bai kamata ya kama suna ba, saboda kama suna ne kamar yadda aka ɗauka ce da amana inda saurawa. Sai yi shi kadai ne malami ya Kano. Malamai a Kano wanda suka kama da cikin mai kama a wasu da su ba a wasu su saboda ba suna yin mutane ne kayan a cikin yau kawai kawai ya kasu wanda ya yi ba. Amma da kace malamai ya yi ta fara a ranar Kano ya yi daidai, amma kama suna ta ce wani shi kadai ya dace ya yi kenan. A kuma da yake idan ka duba wani bala'i da musulunci, kamar wani abu ya daure ma kai, wai sai ka ce za ka yi gogulin malami ne, wai ka duba malam ga malami yanzu kai ba sai ya faɗa maka ba ka san ɗan tura malami ba sai ya faɗa maka ba ka san ɗan wiwi ne, kuma kai yanzu za a baka.
A malaman ne akwai yan wiwi na baka da Hausa?
Akwai, Abdul Fatah, akwai su wallahi, akwai su.
Subhanallah.
Kuma yanzu kai kanka ai yanzu in za ka je ba za ka sa yaranka makaranta, sai ka zaɓi makarantar da za ka sa shi. To amma idan kai gogulin wa malami ne zai faɗa maka magana, kila aƙidar ku guda, shi kenan sai ka zauna. Kuma ko da aƙidar ku guda ta yi ba ka kai yaron ka wurin shi. To duk halaka ba ta yi cewa kana so a faɗa maka abu ba ka iya zuwa zaure ka samu malami, wani ne ka tara a gogulin wani ne malami zai maka bayani. Ai ga an halaka.
To muna
Mun ɗauki.
Ka duba duk da malamai tunda suna da ilimi in sun tashi gyara bai da wahala a gare su, amma wallahi duk corruption ina ya tabbata maka na kasa ka wallahi yana kan malamai. Saboda ka duba yadda suke bayanin suna huɗu ba cewa ka kare aƙida ba addini ba. Duk abin yana da kyau ka zama mutum mai aƙida, ka kare aƙida ka ba addini ba. To yanzu kaga misali maganar da aka kawo a ya fandiya, to kaga yanzu mu da kan muke nan zamu ɗauki wasu hadisai mu watsar, tunda ai hadisi sun ce hadisi kuma za a ce na manzo Allah don ƙarya, wai in ka matsu kana da mata guda ka matsu ka ƙara wuri. Ai kaga wannan ruwa da hadisi ne, amma sai a ɗauka a jingina shi a wuri.
Bakar Dan Hausa.
Mala Bakar Dan Hausa, na ɗauki gyara.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To muna godiya. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Hajji Abdul Fatah, barka da safiya.
Kantin Sauki, barka da shigowa.
Ina bakonka barka da zuwa wannan gida, Allah ya kuma da shi gida lafiya.
To amin, yana amsawa.
To ni ma dai zan je kai tsaye ne jihar Kano, amma kafin in je tsaye kai jihar Kano zan bakonka gyara.
Na'am.
Da yake cewa gwamnatin tarayya tana yin gyaran tattalin arzikin ƙasar Najeriya. To gwamnatin Najeriya ba tana yin gyaran tattalin arzikin Najeriya ba, tana ƙara tattalin arzikin Najeriya.
A ina jin a baka dan Hausa baka fahimci maganar da aka yi a daidai wannan wajen ba, kai ma akwai gyara to.
A'a, wannan Habu Oga ne, kana ji?
Habu Oga Kantin Sauki da bai jihar Katsina.
Gwamnatin tarayya tana yin gyare-gyaren tattalin arzikin ƙasa. To duk mutumin da ko yake ƙasar nan a yanzu dai, musamman mutumin da ke arewacin Najeriya, musamman mu manoma, to gwamnatin tarayya ta watsa mana tattalin arzikin mu, ta wargaza mana da shi. Don haka gwamnatin tarayya ba gyaran tattalin arziki take ba, tana gyaran tattalin arzikin aljihun.
Kafin ka ci gaba, Kantin Sauki, abu Kantin Sauki, kafin ka ci gaba, cewa babban matsalar da take faruwa dole sai an gyara tattalin arzikin ƙasar nan.
Yau to haka yake nufi. To ba laifi. To amma dai to shikenan, zan je kai tsaye jihar Kano. Wata kan jihar Kano, wannan abu da ya faru, da na kalli wannan abu da ya faru sai da na kuka da hawaye na. Wannan abu ya zama abin bakin ciki, ya zama abin tashin hankali a ce a jihar Kano irin abubuwa irin waɗannan abubuwan suna ta faruwa. Kuma babban bakin cikin, daga an yanke, an kai caji office, an je an yi shari'a, amma sai ka iske cewar ko ba abin da shari'a ta zo ta yi, ba a yanke, ba a zartar da hukunci ba. Akwai ire-iren waɗannan kisa-kisan a jihar Katsina da daman gaske masu bakin ciki, akwai a jihar Kano da dukkanin jihohin Najeriya, amma sai ka ga an ba kotuna wahala, sun je sun yanke hukunci, amma gwamna ya sa hannu a je a zartar da kisa, amma a ce a bai gagara. To da wannan nake jawo hankalin gwamnati da gwamnatin tarayya da dukkanin masu hannu da dukkanin masu hannu a cikin wannan abun, duk lokacin da aka zartar da mutum kisa, to a zo a yi wannan abun cikin bayyana jama'a, domin shi zai ƙara daƙilar da cewa waɗanda suke so su shiga cikin wannan ɓataccen abin da suke yi na rashin daidai, hankalin su zai dawo cikin su, su daina. Amma in dai matuƙar da cewa za a zo a ta yin irin waɗannan abubuwan ba a ga an ɗauki wani mataki da ya dace ba, to tsakanin Allah ƙasa ta lalace kuma ƙasa ba doka. Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su taimake mu, su albarkace mu. Tashi lafiya daga Oga Habu ta bai jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To barka.
Lawal Abubakar Bodin.
To barka da sake dawowa cikin shirin.
Barka ka dai, Abdul Fatah.
Kana waya aka samu tangarɗa da na'ura.
Eh, babu dama, Allah ya muna jagora. Ina kira ga yan uwanmu musulmi gaba ɗaya na duniya, mu kiyaye da dokokin Allah. Mu kiyaye da kafin mu shiga cikin aiki mu san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada cikin mugun aiki ko aiki mai kyau. Abin haushi, abin ban takaici, musulmi ka ɗaukan makami shi ta shi kashe musulmi. Bancin akwai hadisi ingantacce bayananne wanda ka bayanin cewa Ubangiji ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, waiwaya bayan ka. Ya waiwaya, ce ni na ya ce mai aljanna ta Ubangiji na. Ya Allah ka ce na rance da girman milki na babu mai shigar ta da haƙƙin wani. Wayo Allah. To kai musulmi kana jin wanga hadisi ka ɗauki yuka ka kashe mutum. Ina kaka tunani? Ina kaka tunanin kowa ko taga wadda za ka yi ta don ga bayani da Ubangiji Allah kawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Nan ina kira ga gwamnonin Najeriya, don Allah da Annabi da girma Allah, ku taimaka, ku agaza, ku sa hannu ga dokokin nan waɗanda ba ku sa hannu na dangane da cewa ba ku sa hannu a kashe wanda ya kashe mutum. Ba laifi ne ba. Ni a matsayina Allah shi kwaɗe in kashe mutum, an ka kai ma gwamna takarda na na kashe mutum, ki sa hannu a kashe ni. Haka Allah ya ce, in ka cire barcin mutum a cire barcin ka, in ka cire haure a cire ma haure, in ka cire igiya a cire ma igiya, in ka cire hannu a cire ma hannu. Amma abin haushi, abin ban takaici, wai duk Najeriya ba a samu gwamnan da ka sa hannu a kashe irin waɗannan mutane ba. Wai kowane mutum ya zo ya ja baki ya rufe abinda kawai ya dame su, a'a za a yi a winning 2027. To ina kira ku yi hankuri, ku taimaka, ku agaza, ku sa hannu a kashe masu kashe mutane.
Na'am, to muna godiya Bodinga, wasu suna bisa layi.
To saboda haka magana ta ƙarshe, Allah yana magana cikin Alkur'ani, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jahannama khalidina fiha abada.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Ya ce zaɓi wurin zama cikin wutar jahannama tare da wuce Allah da ɗebe albarka Allah da la'anu Allah da azaba mai raɗaɗi.
To.
Abada. Na gode, suna na Lawal.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Fata barka da ƙoƙari.
To barkanka dai.
Na ma barka da zuwa.
To amin, yana amsawa.
To ni ma a gurguje, saboda yin lokaci, magana ta gaskiya, abun nan da ya faru a jihar Kano bai ma mutane da yawa daɗi. Sai kuma shawarar da ita ba nan na gaba da kamar yadda mu mutanen mu yawanci wanda za ga an ƙara aure an tara 'ya'ya. Kan da Allah ne ma a kallon da nake shawarar nan nashi ne ma ta yi aure na, saboda mu daina kallon tunanin tara mata da 'ya'ya, mu riƙa kallon hakkin da Allah ya dora mana a kan wanda za mu sauke musu. Don ana kallon wannan abubuwan zai sa a samu sauƙi, sannan kuma ba za a riƙa tara matan da 'ya'yan kuma ba yadda da Allah ya dora maka ba baka sauke ba. Kuma kamar da ya zo lafiya, Allah mai shi gida lafiya.
Amin summa amin, muna
Daga ƙarshe muna roƙo wannan wani lokacin kai Abdulfata dan mu da mu yi guri muna jiran mu kirawa lokacin fa kuna dan kwakushe mana fa lokutan mu fa.
To ai haƙuri da wannan.
Yawa, eh, tun da ka gane mukan bar auzaran mu ne da lokacin mu sa wani suna kalla a TV, suna kalla a rediyo domin su samu su suna shirin naku yana ma yawanci mutane daɗi, saboda wani ba ta hanyar da zai faɗa ma magana a jiya duniya ce ta wannan kafafen naku. To da Allah ku taimaka mana ne, tunda ku kuga ya kamata a tofa albarkacin bakin to ku dan riƙa dan lokutan nan namu ku dai in dai ba a ƙara mana ba to a daina taɓa su ba.
To bari in maka dan wani bayani abin da yake faruwa wata rana, saboda muhimmancin bako da kuma abubuwan da ake tattauna da shi. Bako ka san tunda Abuja ne tana da girma sosai, wata rana tunda haga mutum ya baro inda yake, ya baro wajen aikinsa, ya sako mota a gaba ya taho har waje, sannan kuma a zo misali dan abin da ya zo kuma a makare saboda cunkoson ababen hawa. Wata ran sai a ga cewar to idan aka buɗe layi kuma zai bare ma shi ma kansa bai zai samu daman yin magana abin da ya kawo shi ba. Shine wata ran muke dan dubawa.
Eh, gaskiya ne. Sannan kuma maganar naka magana ta gaskiya, a maganganun nasa akwai saƙonni.
Kwarai da gaske. To muna godiya masu kallon mu, muna ƙara jaddada wato mika ta'aziyar mu ga iyalan gidan Dr. Bature Abdulaziz wadda Allah ya yi wa rasuwa, wadda dakta kusan mutum ne wadda muke shiri da shi a gidan nan a ta manhajar Skype daga jihar Kano duk ranakun Litinin. Idan kuna bibiyan shirinmu na siyasa ko rana ita mun yi shirin siyasa da shi. Allah karɓi rayuwarsa a ƙarshen makon da ya gabata. Muna fata Allah ji kansa, Allah kuma ya gafarta masa. Muna kana shiga Dr. Bature Abdulaziz Kaftan TV Hausa, za ga dukkanin shirye-shiryenmu da muka yi da shi da dai makamantansu. Muna fata Allah ba wa iyalansa haƙuri, mu kuma idan tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu domin karkare shirin, kasancewar lokaci yana ta hararo mu da dai makamantansu. To a comrade, ka ji kiraye-kiraye da aka yi daga sassa daban-daban, me za ka iya cewa kai?
To wato ɗaya kaɗan dai tsokaci da zan yi akan, wato ba wai ina nufin na kira sunan malami ba ne. Abin da yasa saboda na sa shi yana cikin jajirtaccen malamai a Kano. Waɗanda yake kira ga haɗin kai da kuma Yawa, so kuma yana cikin gwamnati.
haɗin kai magance wannan matsalolin.
So shi yasa na kira suna, na ce kuma na kira sunan lauyoyi waɗanda zai haɗa kai da su, saboda na san yana shugabantan Hizba, kuma ita Hizba tana cikin abin nan jami'an da ake amfani da su don
Tabbatar da tarbiyya.
Yawa, don gyara tarbiyya da kuma kauda badala da kuma kauda tashin hankali a Kano. So shi yasa na kawo sunan shi, ba wai ina nufin shi kaɗai ba ne. So wannan shi nake son ce akai.
Na ƙwarai da gaske.
Na'am.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, ga lambar na akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar. Na ga kuma da kaman kana son kai wani magana na tare numfashinka.
Eh to, babu wani magana dai dai, abin da nake so in faɗa shine dai hakkinmu ne gaba ɗaya kowa ya tsaya. Sannan wannan wanda ya maganan tattalin arziki, ba wai na ce ba yana kare gwamnati ba ne. Tun da nake zuwa nan ba wanda ya taɓa ji na buɗe baki na kare gwamnati, don ni ba jami ba mai magana da yawun Gwamnati ba ne.
gwamnati ba ne.
Sharhi nake yi na is an independent sharhi. So na ce ya kamata gwamnati ta gyara tattalin arziki saboda mutane suna cikin wahala kamar yadda faɗa. Wasu sun gudu daga garuruwansu, wasu sun gari. Yanzu ka duba yadda mutane suka yi ta guduwa a Sokoto satin da ya gabata.
Na'am, to ga ni kira bisa layi.
Wallahi
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alam alam da Allah Abdul Fatah, ku dan ya haƙuri, ni ne na dawo.
Na'am.
Kuɗi na ne ya kare da za, amma dai ba wani dogon lokaci zan ɗauka ba. Na saurari bayaninka, kuma gaskiya maganarka da ka faɗa gaskiya ne. Musamman bakin da kuke gayyato a kowanne a bayanansu muke samun wasu sakonnin masu muhimmanci. To Gaskiya ta nan za mu iya muku uzuri.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa, da dama abin da na so dan karasa kenan, ma karasa uku kuma yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya.
To amin ya Allah, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To wannan haka yake, a saƙonni na ta'aziyan Dr. Bature Abdulaziz suna ta shigowa, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya ji kansa, Allah kuma ya gafarta masa. To masu kallon mu, shirin na Sharhin Jaridu ke nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun yadda wato Comrade Abubakar Chadi ya mana fashin baki, musamman da muka ɗauki gundarin wannan labarin da ya fito daga jihar Kano na wasu 'yan ɗan ta'adda ya yi wa ya kisan kare dangi da dai makamantansu, tare da fatan hukumomi za su tsaya tsayin daka na ganin cewa an tabbatar da adalci da kuma hukunta wadda ya yi wannan aika-aika daidai da abin da ya aikata, tunda dai abu ne wanda ke gaban shari'a, ba za mu ce komai a kai ba, kuma za mu ci gaba da bibiyan wannan labarin. Na san cewar 'yan uwanmu 'yan jarida a can jihar ta Kano da kuma matasan lauyoyi da suke tasowa da masu sanya ido kan al'amura na yau da kullum da 'yan fafutuka dai na ganin cewa an samar da daidaito suna nan suna ci gaba da sanya ido kan waɗannan ababe. A kuma da za mu baka mintuna 2 domin karkar shirin nan.
To daga ƙarshe dai ina kira kamar yadda nake kira kullum, ya kamata mutanen mu yi ƙoƙari a gyara tarbiyya. A gyara tarbiyya, gwamnati kuma ta yi ƙoƙari duk kamar yadda shi wanda ya kira las ya kira, duk wanda aka kama na mun faɗa a baya, duk wanda aka kama a hukunta shi, saboda idan babu hukunci nan shi sa mutane suke ɗaukan abin nan. Gwamnoni su yi ƙoƙari duk wanda aka yanke mai hukuncin kisa, kotu ta yanke mai hukuncin kisa, a aiwatar. Idan ba a aiwatarwa, shi sa mutane suke zuwa, a wane ma ya sha, so ni ma in na zan sha. So mutane su ɗauki izina, sannan kuma makwabta a yi ƙoƙari da Allah, duk abin da yake faruwa da makwabcinka. First program namu a nan mun ranar na gaya maka cewa yawancin mu yanzu wani zamantakewa ne muka koma ta inda mutane suna matsalan gidana ne kawai. Ya kamata mu riƙa sanin menene environment namu, menene makwabtan mu suke ciki. Da fatan za a ɗauki darasi, sannan kuma kada a ɗauka wannan abun akwai suka a ciki, musamman dun na ce Kano, Kano ba Kano headquarter arewa ne. Idan Kano ta gyaru, dukkan mu za mu ji daɗi, saboda headquarter arewa ne, akwai bunƙasan tattalin arziki. Amma idan Kano ta samu matsala, duka arewa ta samu matsala.
Ba kaɗan ba.
I'm just giving an example, na ba da example a Kano ne kawai. So ya kamata sauran jihohin ma gaba ɗaya ɗauki darasi, a gyara tarbiyya, a daina zuba almajirai a cikin gadoji suna zama. Yara yanzu sanyi ya zo, zaka je ka samu yara suna zama. Duk mutumin da yake zama irin wannan situation din ba zai tashi da tausayi ba. In mutum bai tashi da tausayi ba kuma, kowane irin ta'addanci zai iya yi. So iyaye su yi ƙoƙari, kowa ya yi ƙoƙari ya ɗauki mataki, sannan kuma ya saukar da nauyin da Allah ya ɗora mishi.
Na'am, to wannan haka yake. Masu kallon mu, daga cikin abubuwan da muka tattauna, musamman ma batun maganar jihar ta Kano da yanda shi a Kwamar Abubakar Chadi ya kawo mana fashin baki da dai makamantansu, da kuma da mu jalin zamin shirin. Amina, gare ke.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma goben Allah ya kai mu, tare da ni Amina Adam.
Sunana Abdulfatah Sanar jagoranci shirin, sai kuma bakon namu a Comrade Abubakar Chadi, wadda yake masu fafutuka ne na ganin cewa an samar da daidaito da kuma adalci da wayar da kan al'umma akan abubuwan da ya kamata a zauna lafiya da juna tsakanin kabilu da kuma addinai da kuma yaruka a nan kasan baki ɗaya. Abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake wani fatan mu kasance cikin goshin lafiya, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin. Da fatan na za mu cikin goshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.